أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Domin ai mun karanta cikin al'ummun da suka gabata, mala'iku na zuwa waɗanda ba annabawa ba. In kun tuna hadisin mutane guda uku cikin Bani Isra'il da manzon Allah ya ba da labarinsu, mai kora da makaho da kuma wanda yake da cutar kuturta, fata shi ta lalace, albaras. Waɗannan guda uku Allah ya nufin ya jarrabe su. Allah ya aiko musu da mala'ika, ya zo ya samu na farko mai kora, kai mai ke damunka? Ya ce ba abin da ke damuna illa wannan kora, so nake ta tafi gashi ya fito, wannan abin da mutane suka ƙi ni ya rabu da jikina. Mala'ika ya mai addu'a, Allah ya bashi wannan. A take warke. Ci to me kake so? Ce ni ina son a bani shanu ko raƙuma, shine arzikin da nake so a bani. Aka bashi, kuma Allah ya sanya wa abin albarka, nan da nan suka haɓaka, ya warke ya dawo garai. Aka je gurin wanda yake da albaras, shi ma ce me yake damun ka, me buƙatar ka? Ya ce mala'ika, ban da wata buƙata illa Allah ya tafiyar da wannan abin da ke jikin fatata da mutane suka ƙi ni saboda shi. Mala'ika ya addu'a, abin ya tafi. Wata riwaya ya shafe shi, abin ya tafi. Me kake so? Ya ce raƙuma ko shanu. Aka bashi shi ma wannan dabbobi, Allah ya sanya albarka a ciki. Aka je gurin makaho, me kake buƙata? Ya ce gani, ina so ni ma ya zama ina gani yadda kowa yake gani. Shikenan mala'ika ya shafe shi, ya dawo yana gani. Me kake buƙata? Ya ce awaki da tumaki. Aka bashi. Sai Allah ya so ya jarrabe su, sai wannan mala'ika ya dawo. Da ya da sai ya da musu a wata sifa ta mabukaci. Ya bara zuwa gurin mai kora, ya ce to ni matafiyi ne, guziri ya yanke min, ba yadda zai yau, na dogara ga Allah sannan na dogara gare ka, da ka taimaka min da abin da zai kai ni gida. Sai ya ce a'a, ai ina da abubuwa da yawa, alhuququ kasira, abubuwa sun yawa, ba zan iya baka wani abu ba. Sai ya ce ka tuna fa da ga yadda kake, Allah ya mai da kai haka. Sai ya ce a'a, shi ya gaji wannan dukiyar ne kabiran an akabir, iyaye da kakanni. Sai ya ce to in ƙarya kake, Allah ya mai da kai yadda kake. Ya rabu da shi, ya je gurin al'abras wanda yake da wannan cutar ta kuturta, shi ma ya roƙe shi ma ya gaya mai yadda wance ya gaya mai, ya hana shi. Ya ce to in ƙarya kake, Allah ya mai da kai yadda kake. Sannan ya je gurin makahu. Yana zuwa gurin makahu ya ce to gashi ni matafiyi ne, guziri ya yanke, na dogara ga Allah sannan na dogara gare ka, ka taimaka ka bani abin da zai kai ni gida. Makahu ya ce da bana gani, Allah ya damun da gani na, ban da komai Allah ya bani, ɗauki abin da ka ga dama ka bar abin da ga dama. Shi kenan sai ya ce to riƙe dukiyarka, dama Allah ya jarraba ku ne, ya yadda da kai, ya yi fushi da waɗancan abokan naka guda biyu.